Gidauniyar mHealth Foundation za ta ba da tallafin kuɗi ga matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da bayani akan yadda za ku samu tallafi daga gidauniyar mHealth. Amma kafin na nuna muku, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na wannan bidiyo kuma kai share ɗinsa domin wasu su amfana. Da farko, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Idan aka ce description na wannan bidiyo, shine idan kuka hau kan bidiyon ya buɗe kamar haka, to kan wannan title ɗin ko nan wurin shi za ku taɓa. Da zarar kun taɓa kamar haka, za ku ga link ya fito a nan, za ku ga an rubuta ga link ɗin. To nan shine description, saboda wasu ba sa fahimtar ina ne description ɗin. To nan shine description. Za ku taɓa kan bidiyo ne kamar haka, ko nan inda aka rubuta more ɗin nan, ko kan title na bidiyon, kawai sai ku danna. Da kun danna za ku ga waje ya fito, sai kawai ku taɓa shi. Kuna taɓa, nan take zai kai ku kan link. Da zarar kun danna link ɗin, za ku ga ya kawo ku shafin da ake magana a kansa. To wannan shine shafi na shi wannan gidauniya ta mHealth Foundation. Wato mHealth Foundation gidauniya ce da ta kafu domin tallafawa matasa ta hanyar ba su tallafi, musamman matasan Najeriya, kuma musamman waɗanda suke harkokin kasuwanci. Saboda haka dukkan wanda yake da buƙatar cike wannan tallafi, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, da an shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan ne za ku cike. Yanda za ku cike in shi ne, na farko za ku sanya email address ɗinku a nan, sannan sai ku sa number wayar ku, nan kuma sai ku sa sunanku, nan ku sa phone number ku, sai date of birth, sai industry, wato sunan ma'aikatar ku ko sunan sana'ar ku, sai ku shigar, sai educational qualification sai ku shigar. Nan misali nan industry, a ɓangaren da kake, idan a trading kake, idan a farming kake, idan a haka dai, shi wannan kenan. Sai nan business name, shi kuma sunan sana'ar taka. Misali cajin waya kake ko kuma haka trading ko wani abin dai, to sai ka shigar. Nan wurin kuma social media link, wato idan kana kamar Facebook, sai ka rubuta facebook.com/ sai ka sa sunanka na Facebook, ko kuma ka rubuta sunanka na Facebook ɗin a wajen. Sai nan wurin shi kuma wanne dalili ne yasa kake kasuwancin naka, shi ma sai ka rubuta a nan wurin. Bayan ka rubuta, sai ka zo nan daga ƙasa akwai bidiyo da za ka je ka yi bidiyo na tsawon minti 1, sai ka yi musu uploading ɗinsa a nan. Wato ka yi bidiyon ka faɗa musu cewa me yasa ka zaɓi kake so a baka wannan tallafi. To shi ma za ka yi bidiyo na minti 1 sai ka ɗora shi a nan wajen. Sannan sai nan wajen za ka yi uploading na business plan ɗinka. Business plan, kamar yadda aka sani, shine tsarin kasuwancinka da kake gabatar da shi da sauransu. So idan yana a rubuce, sai ka mayar da shi PDF, sai ka ɗora musu shi a nan, shi business plan ɗinka. Shi ma idan babu, akwai wani posting da na taɓa yi na yadda ake rubuta business plan da sauransu, duk za ka iya nema sai ka rubuta. So za ka iya duba cikin bidiyon nan, akwai shi, sai ka gani. Sannan sai nan tsawon shekara nawa kasuwancin naka yayi, sai ka rubuta. Sai nan wurin shi ma me yasa kake so su baka wannan tallafi, shi ma sai ka wannan sai ka rubuta. Bayan ka rubuta, daga nan sai ka danna submit. To da ka yi haka shi kenan, ka yi submitting na wannan tallafi daga mShell Foundation wanda za su raba, amma ga wanda suke da business, wanda suke da kasuwanci. In kasuwancinka yana da rajista ko da SMEDAN ne, to tabbas za ka iya yi, za ka iya shigarwa, ka tsara business plan ka da komai da komai ka shigar. Idan ka shigar sai ka yi submitting. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo. Sannan wannan shiri ba wannan ne karo na farko ba, sun sha buɗe irin waɗannan damammaki kuma suna taimakawa. Saboda haka a yi ƙoƙari a gwada. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.